Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 63. Insha Allahu komai zai wuce, babu wani zargi da zai yi tasiri a kanki. Na san ni ne mijinki, kuma ni na san ke ba mutuniyar banza ba ce. Insha Allahu komai zai wuce. Suka yi shiru a haka sai ajiyar zuciyarta ake ji. Jimawa kaɗan ta miƙe ta ɗauki hijabin da ta ajiye a kan gadon. Ya yi sauri ya dafe. Na zata kin haƙura kuma ina za ki? Ta kawar da kai. Babu inda za ni, sauke kayan zan yi. Ina so na ɗan kwanta a kan gadon ne na huta. Ya ɗaga mata hijabin ta ɗauke ya miƙe ya kwashe kayan kan gadon. Ya mayar mata wadirob ɗin sannan ya rufe kit ɗin ya sauke shi ƙasa. Ta ce bari na shiga banɗaki, in na fito zan ɗan yi bacci ne. To shi kenan, ni ma ina ɗakina idan zan fita zan gaya maki. Ta shige banɗakin shi kuma ya fice ya shiga nashi ɗakin. Bayan ta fito daga banɗakin ta cire kayanta ta saka doguwar riga, sannan ta kwanta. Ba ta daɗe da kwanciya ba Ahmad ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ya shigo. Ya zagaya ta ɓangaren da take kwance ya tsugunna a gabanta yana duban fuskarta ya ce, Momi bacci za ki yi? Eh, ka sallami barista? Eh, mun gama da shi ya ce yana godiya. Ta dafa hannunsa da ya ajiye a gefen gadon ta ce, to shi kenan komai ya wuce ka ji, Allah ya kyauta. Kai kawai ya iya jijjiga mata ba tare da ya ce komai ba. Jimawa kaɗan ya miƙe yana faɗin, bari na je na bar ki ki yi baccinki Momi. Ya fice ita kuma ta gyara kwanciyarta. Shi kuwa Abba ranar ko kasuwa bai iya zuwa ba yana ta zarya tsakanin falo da ɗakinsa. Saboda gani yake kamar idan ya fita ba zai dawo ya tarar da Rabi ba. Ita kuwa Sauda, suna shiga wajen nata ita da Yaya Ummu ta zauna a falon ta sa kuka. Yaya Ummu ta dube ta da mamaki ta ce, to ba shi kenan ba kuma tunda an fasa zuwa kotun, sai dai kawai a kiyaye gaba. Ta share hawayenta ta ce haka ne. Kawai yadda ta ga Momin tana kuka ne ita ma sai ta ji babu daɗi. Ba wai ta damu da Momin ba ne, amma tabbas ta ji kunyar kanta. Kuma ta ji kunyar Baba Yalwa, a ce ita ce ta aikata wannan aika-aikar. Maganar Momin ce kawai take mata yawo a ka. Duk abin da kika yi min ke ma Allah ya yi miki. Ta yi wa kanta alƙawarin za ta nemi yafiyarta domin idan ita aka yi wa irin wannan ba ta ma san yadda za ta yi ba. Sai yanzu ne ma idan ta hango ita aka yi wa hakan sannan ta gane girman cutarwar da ta yi. Shi ne abin da ya sa ta kasa daina kukan. A haka Yaya Ummu ta yi mata sallama ta tafi, saboda ba ta so Abban ya fito ya same ta a gidansa. Tana fita ta kirawo Yaya Maryama ta sanar da ita abin da ya faru. To ki bi su a hankali ita da Abban, insha Allahu komai zai wuce. Ita ɗin ma idan kika bi ta a hankali za ta yafe maki insha Allahu. Ke dai ki zauna lafiya da kowa a gidan kin ji na gaya miki. Suka yi sallama suka ajiye waya. Haka suka kwana biyu kowa zuru-zuru. Da Abba da yaran gaba ɗaya sai faman lallaɓa Momi suke yi. Kafin ta fito sun gama abincin safe da ma na rana, saboda Abba yana tafiya da shi kasuwa. Shi kuwa Madu, da ba don yanzu akwai nashi harkokin a kasuwar ba da tabbas ba zai je ba. Amma haka dole yake shiryawa su tafi. Gabaki ɗayansu lallaɓar su Abban yake yi, don ya san ransu ya ɓaci. Ba ya so su ɗauka ya goyi da bayan Sauda ne. Yana ji yana gani, da ya shigo falon kowa zai yi masa sannu da zuwa. Amma fa daga haka duk sai su watse su koma ɗakinsu. Ita kuwa Momi dama ta daina zaman falon kwana biyu. In ya bi ta ɗakin kuma sai dai ta bar shi yana ta kame-kame. Ranar Talatar da abin ya faru haka Rabi ta bar shi ya kwana shi kaɗai yana juyi, da yake kwananta ne, don tun wuri ta kwanta a ɗakinta ta yi bacci, shi kuma ya ji tsoron tashinta. Ranar Laraba haka ta yi masa ta tafi ɗakinta, da wuri ta kashe fitilar ta yi kwanciyarta. Tana jin sa ya shigo ɗakin wajen ƙarfe 10 ta yi kamar barci take, don haka ya juya ya fita. Sai da ya gama abin da yake yi ya je ya yi sallama da Sauda ya dawo ya rufe ƙofar. Ya wuce ɗaki ya gama duk abin da yake yi ya fito, ya rufo ɗakin ya wuce ɗakinta. Zuwa lokacin ta riga ta yi bacci, don haka ba ta ji shigowarsa ba, kawai sai ji ta yi mutum a kusa da ita. Firgigit ta tashi zaune ta miƙa hannu ta kunna fitilar gefen gadon. Ta murtsuke ido ta kalle shi ta ce, Abba, ya na gan ka a nan? Yana daga kwance ya ce, to kin yi man yaji ba dole na biyo ki ba, tunda kin san ga inda ya kamata ki kwana, amma sai ki taho nan ki kama bacci. Ta kalle shi ta kau da kai. Don Allah ka tashi, yara fa suna nan. Cikin halin ko-in-kula ya ce, to ai dama da su kuke haɗa baki gaba ɗaya kuke min yaji, don haka tun da nan kike so mu kwana ai shi kenan, sai ki kashe mana fitila. Ta kama haɓa tana mamaki. Don Allah ka tashi, zan taho ɗakin naka ai. Bari na fito daga banɗaki, zan same ka a ɗakin. Ta faɗa tana miƙewa daga kan gadon. Ya gyara kwanciyarsa ya ce, to ina jiran ki, ki fito sai mu tafi. Ta juyo ta kalle shi yanda ya ɓata rai a dole shi da gaske yake. Ta shige banɗaki tana yin mamakinsa. Shi dai ko ɗaya ba ya so a ƙi kula shi. Amma shi idan ya so nashi wulaƙancin sai ya ƙi kula ta. Ga shi ya ɓata mata rai, amma ko irin a ɗan bar mutum ya huta ɗin nan ma shi ba ya iyawa. Dole haka ta haƙura ya saka ta a gaba har ɗakin shi, sannan suka kwanta. Ko da gari ya waye da wuri ta shiga kicin don ba ta son Salim ya riga ta. Tana sane da yadda gaba ɗaya shekaran jiya zuwa yau suke ƙin kula Abban, don haka tana so ta nuna musu ta huce su ma su huce. Ko ba komai su ubansu ne, babu yadda za su yi da shi. Sai su samu matsala a rayuwa idan ba su kyautata masa ba. Nan da nan ta haɗa wake ta ba wa Malam Bala ya miƙa markaɗe. Kafin ya kawo ta dama kunu. Yana kawowa ta hau soya ƙosai. Ƙarfe 7:30 Ahmad ya fita da 'yan makaranta. Daga baya kuma suka zauna a falon ita da Abban suka karya. Haka ya saka ta a gaba yana ta jan ta da zance, tana ba shi gajerun amsoshi, don ba ta da isasshiyar walwala. Shi kuma ba ya son ya bar ta cikin damuwa, ya fi so ya tabbata ta saki ranta tukunna, musamman irin wannan abin da take yi masa. Ita ba ta ƙi kula shi ba, domin duk haƙƙoƙinsa ta sauke. Amma yadda take sakewa ya faɗa mata duk wata hirarsa ita ma ta yi tata cikin walwala duk babu. Idan kuma ya ce fushi take ta yi haƙuri sai ta ce ita ba fushi take ba, babu abin da aka yi mata. Haka dai ya gaji ya haƙura ya ɗau abincinsa da kayansa suka wuce kasuwa shi da Madu da Salim, wanda su ma tun ranar Talatar ba su da walwala, don yana kula da yadda suke share shi gaba ɗaya. Haka Baba Ƙarami ya zo weekend ya tarar da su gidan kowa zuciyarsa babu daɗi. Sun riga sun gaya masa abin da ya faru a waya, don haka shi ma sai da ya samu Momi a ɗaki ita kaɗai ya sake ba ta haƙuri. Ta ce, ai na haƙura Baba, dama na gaya muku ba wai don in rama tozarcin da ta yi min ba ne zan je kotun, don dai kawai a tsawatar mata ne. Amma hakan ma ai an tsawatar. Suka ɗan yi shiru. Jim kaɗan ta ce, ka yi wa 'yan uwanka faɗa, sun fi ni fushi da Abba. Ina kula da su gaba ɗayansu har Ahmad ɗin sun daina kula shi. Da ya shigo suka gaishe shi sai su bar wajen. Shi kuma ba ya jin daɗin hakan, ko babu komai ai ku ubanku ne, dole ku yi masa biyayya. Ban samu lokaci ba ne shi ya sa ban yi musu magana ba. Amma tun da ka zo ka yi musu, in ba su ji ba kuma za mu sa ƙafar wando ɗaya da su. Ya jijjiga kai ya ce, to Momi. Daga baya ya tashi ya fice. Shi ɗin ma da ta bar shi zai ɗan taɓa fushin, amma maganar da ta yi sai ya ga zancenta gaskiya ne. Gara dai tun da ita ta haƙura su bari haka komai ya wuce. Shi dai in haka ake yi idan an ƙara aure gara ya zauna da mace ɗaya. Don bai taɓa ganin Momi ta shiga damuwa ba kamar yadda yake gani, tun da Abba ya ƙara auren. Don haka a ɗaki ya same su gaba ɗaya ya kare musu, ya sa dole sai an fara kula Abban. A hankali al'amuransu suka dawo daidai, shi ma Abban ya daina fushi da Sauda. Sosai ta nuna masa nadamarta kuma a aikace ma ya fara ganin hakan. Don ta ɗan canza, gaba ɗaya yanzu tsoron ma shiga harkar Momi take yi. Ko kiran sunanta ma ba ta son yi, ita kuwa ba ta ma gabanta. Sai da satin ya wuce gaba ɗaya sannan Sauda ta koma makaranta. Haka za ta kwashi yaran ta kai gidansu in ta dawo ta biya ta ɗauko su dawo. Ta riga ta san yanzu duk wata dama da take da ita na a taimaka mata da yaran nan a gidan ta toshe ta. Don haka ba ta ma nema ba, za dai a kai mata su makaranta. Ranar Talata ce, 12 suka fito daga jarabawa, don haka ta wuce gidansu don ɗauko yara.
Da sallama ta shiga gidan amma tun kafin ta ƙarasa cikin gidan ta jiyo Kaka tana faɗin, "Yauwa ga Saudan nan ai. Ke Ummu fito ga Saudan ita ce kika ce ba a tambaya ba." Da hanzari ta ƙarasa. Kaka ce a zaune a tsakar gidan a kan tabarma ta miƙe ƙafafuwanta. Yayin da Yaya Ummu ta fito daga ɗaki ta zauna kusa da Kaka. Ta ƙarasa ita ma ta zauna ta ajiye jakarta. Ta dubi Yaya Ummu ta ce, "Mene ne ba a tambaye ni ba?" Kaka ta ce, "Kuɗina, kuɗina Ummu ta kwashe amma ta ce wai ba ta ga kuɗi ba." "A'a kaka, wai sai ki dinga cewa na kwashe. Na gaya miki ni ban ga komai a cikin kayan ba fa." Ta dubi Ummu ta ce, "Wai tun ranar da aka kai ta asibiti ta kafa kayan da na kai mata akwai kuɗi a ciki, wai ni na kwashe. Na gaya mata babu kuɗi a kayan ta ƙi yarda." Ta taɓa baki. "To kuma ni me na sani a kai da za a tambaye ni?" Kaka ta ce, "Don Allah ki faɗi gaskiya ba ki ga kuɗin nan a hannunta ba ko kaɗan ba ki ga wata alama ba?" Ta ɗaga hannuwa, "Ni kaka ban ga komai ba fa." Yaya Ummu ta ce, "Babu fa wasu kuɗi. Kin ga Baba ma fa nan ya zo ta gaya masa, ya tambaye ta nawa ne kuɗin ta ƙi faɗa. Kuma ya ce kuɗin wa ya ba ta nan ma ta ƙi faɗa. Sai da fa ya ba ta 10,000 amma ko 1,000 ba ta ba ni ba tana cewa na kwashe mata kuɗi." Ta ɗaga sandarta za ta buga wa Ummun, wacce ta ja da baya tana faɗin, "Dama ba ki da wasu kuɗi kaka." Sauda ta ce, "To ai kaka sai ki haƙura tun da ma Baba ya biya. Ni ai kuɗina sun fi 10,000." Ummu ta ce, "To nawa ne?" Ta sake kai mata duka tana faɗin, "Ke kika kwashe kuɗin nan algunguma." Ta shige ɗaki da gudu. Sauda ma ta miƙe ta shiga tana faɗin, "Ki rabu da ita kaka Allah zai kama miki ita." Tana shiga ɗakin suka gintsa dariya ita da Ummun ta ce, "Ina Umma?" Ta fita. Suka ƙyalƙyale da dariya har da tafawa. Tun da Sauda ta ga kuɗin bayan Ummu ta dawo daga asibitin ta ba ta 13,000 a ciki. Ta zuba 50 a jakarta ta ce idan ta tambaya kawai su ce ba su ga wani kuɗi ba. Don in dai Umma ta ji cewa za ta yi su ba wa kaka kuɗinta. Haka kuwa aka yi. Tun da kaka ta dawo daga asibitin take cigiyar kuɗin nan amma ƙiri-ƙiri sai Ummu ta ce babu wasu kuɗi. Rigimar tsufa ne kaka take yi. Kuma da yake kakan ta ƙi ta faɗi yawan kuɗin da kuma yadda aka yi ta same su sai Umman da ɗan uwanta suka fi yarda da cewa tsufan ne. Don haka ma ya ba ta 10,000 ya ce ta yi haƙuri. A cikin 'yan kwanakin suka gama jarrabawarsu ta ƙarshe. Zulaiha da Salim duk sun gama ba tare da wata matsala ba. Amma ita Sauda sai ta yi spill over da courses uku. Ƙwarai Zulaiha ta so ta koma gidan domin har Ummanta ta sa ta kirawo Abban ko za ta dawo ya ce mata a'a. Tunda dai Baba Yalwa ta ƙi tashi daga Kano to ta yi zamanta a can kawai. Ita kuma Zulaiha daga ita har Sa'an ba sa son zamanta a can. Faɗan da suka yi da Sauda ya sa ba zai iya cewa ta koma wajenta ba, duk da yanzu tana buƙatar taimako. Musamman da yake ba ta da mai aiki, amma ya san kowaccensu da son zuciyarta, ba za su zauna lafiya ba. Ita kuwa Momi a yanzu ba zai iya ce mata wata Zulaiha za ta dawo ba, musamman ma da yake yara sun riga sun koma ɗakin. Don haka dai gidansa babu ɗakin Zulaiha. A hankali aka gaji aka daina wannan zantukan da ake yaɗawa a kan Momi. Don yawancin ma waɗanda suka daina harka da ita duk sun dawo, sai dai ita ce ta ƙi sakewa da su. Takan ce wa Maman Farida, ƙawance in babu amana ba ta son shi. A cikin gidan ma kuma babu wata fitina. Abu ɗaya ne da yake damun Abban, ya rasa yadda zai yi da shi. Gaba ɗaya sun daina kula Sauda da yaranta. Da suna shiga wajen Momi, amma yanzu ƙiri-ƙiri sun daina. Auta ya hana su. Da yake daman wajensa suke zuwa. Kuma da tana aiken Auta da Khalifa ko kuma idan ba ta fita ba su je su ɗauko mata yara daga makaranta idan suna nan. Wani lokacin ma ko wani abu za ta yi da kanta za ta ce su je wajen Auta. Har bayan Abban ya kori Momi an yi haka amma yanzu kwata-kwata sun fita harkarta ita da yaran. Abin yana yi wa Abba ciwo a zuciya, don yana so 'ya'yansa su shaƙu. Amma yadda yake ganin alaƙarsu yanzu yana ganin Sauda ta ɓarar masa da wannan damar. Haka ya haƙura duk da yana ganin idan ya yi wa Momi magana za ta tsawatar wa yaran. Amma yanzu ba ya son ya tada wannan zance, don haka yana nan yana fakon lokaci. To masu saurare, Bari mu dakata a nan shirinmu.